Barkanku da zuwa shafin mu ta Alkurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Zuwa ga masu tuhuman Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano da ta'addanci, ina so ku ba da lokaci ku saurari wannan clip ɗin da Malam Ja'far ya yi su jawabai game da yadda suka zauna da Muhammad Yusuf, ya ganar da shi, ya mai jawabi tare da Sheikh Muhammad Abu Wahab Kano, wanda yana raye yanzu haka. Saboda yanzu an cika media da ƙarerai game da Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano kan cewa su suka assasa wannan ta'addanci a arewacin Najeriya, wanda duk wanda ya wannan magana bai masa adalci ba, kuma bai ma san me ake wato tafiya a kai ba. Duk wanda ya duba wannan ƙadiyya, duk wanda ka ji ya yi maganan cewa Malam Ja'far yana da hannu ko Albani, to ko shakka babu ko dai mai son zuciya ko kuma mutum ma da bai san daga ina aka taso bare ya san ina za a tafi. So zan so mai saurare na ya tsaya saurare na adalci, ya ji bayani daga bakin Malam Ja'far, ko kuma yi musu adalci bisa jawabin nan da ya yi, yake bayyana yadda aka yi wannan masifa da ta taso, wanda a kanta suka rasa ransu, da yadda suka yi ƙoƙarin daƙile ta. Malam Ja'far ya tattauna da 'yan jarida kuma ya musu gamsasshen jawabi, kuma Malam ya yi faɗakarwa da yadda abin ya fara da yadda aka kawo har abin ya kai ga haka. Amma dai ba zan so in cika ku da surutu ba. Abin da ya sa na kawo wannan jawabi saboda mutanen da suke yayata Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, musamman 'yan bid'a. Mu mun san Ahlus Sunna muna da aminci game da malamanmu, sun yi iya ƙoƙarin su, amma 'yan bid'a ne ke ƙoƙarin su yi amfani da wannan daman domin su rushe su, ba dan kuma sai dan saboda shehinnansu da ababen bautansu da suke bauta mawa, da Sheikh Ja'far ya yaƙa ya kuma ɗora mutane akan tafarkin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka a daure a saurari wannan jawabi da Malam Ja'far ya yi game da bayyanan wannan gurɓatacciyar aƙida tsakanin musulmi.
Cewa kun taɓa zama kun tattauna da Muhammad Yusuf game da haramcin boko da aikin gwamnati.
Wannan gaskiya ne. Wallahi tallahi billahi alazim, mun zauna ne da Muhammad Yusuf a masauki na da nake sauka a Maiduguri a Damboa Road, gidan Alhaji Muhammad Indimi, gidan bakinsa, akan wannan fatawoyi, kuma ya gamsu, ya ce da ni ya yadda ya yi kuskure. Na ce to shi to amana ce a wuyanka, tunda ka yadda ka yi kuskure, ka nemi su al'ummar da ka ɗora su akan wannan fatawa suke bin ka, ka faɗa musu. Domin yaddar ka ni da kai a nan cikin gida ko a falo a ɓoye ni kaɗai ba za ta tsira da kai a gaban Allah ba, har sai ka faɗa waɗanda suka bi ka kan wannan fatawa. Wannan ni da shi kenan. Mun zauna ni da shi da Malam Abdul Wahab, shi ma dai a nan Damboa Road a gidan Alhaji Muhammad Indimi. A wannan karan duk hujjojin da yake jin su yake dogaro da su ya kawo su a gaban mu, mun yi masa bayani, kuma yayi shiru ya nuna ya sallama, amma kuma bai fita yawa mutanensa bayani ba. Karo na uku ko mun zauna da ni da shi da Dr. Muhammad Sani Umar, tun ma lokacin shi Dr. Muhammad Sani bai riga kammala karatun sa jami'ar Madina ba, dan yanzu da nake muku magana ya riga kammala karatun sa ya dawo gida yana nan Kano. Shi ma mun zauna mun tattauna irin waɗannan mas'aloli, ya sake maimaita irin abin da ya ambata a zaman mu ne da shi da Malam Abdulwahab. Muka yi masa bayani iya yadda zamu iya masa. A wannan lokacin ban manta ba, banda mu da shi din akwai waɗansu. To tunda akwai idan jama'a a lokacin nan, bai nuna mana ƙarya muke ba, bai nuna mana gaskiya muke ba, dan yana jin tsoron kar ya daure kansa a gaban waɗanda yake ganin abokanan husumarsa ne. Abu na huɗu, ya zauna shi da waɗansu ɗalibai masu karatu a jami'ar Madina a can Madina lokacin da yake yaƙin Umara, kuma sun bashi dukkan hujjoji da suke nuna masa fatoyinsa da ya ba daidai ba ne. Abu na biyar, ya zauna shi da sauran 'yan uwa masu wa'azi a Maiduguri. Ina kyautata zaton a cikin zaman da aka yi ma akwai Imam Ali Gafsiya na jami'ar Maiduguri da waɗansu daga cikin ɗaliban ilimi, kila su Malam Madu Mustapha ko Ahmad Abdulkadir ko Bukar Kyari ko Malam Ali Mustapha da dai waɗansu fitattu cikin ɗaliban ilimi na Maiduguri da masu wa'azi. Kuma da an nuna masa waɗannan fatoyi da yake ba daidai ba ne ba. Sannan kuma abu na shida, ya zauna shi da waɗansu ɗalibai a Zaria, musamman akan maganin karatun boko da aikin gwamnati, kuma sun nuna masa iyakacin hujjojin da suke da shi. Amma a wannan lokacin da tun da ya je shi da almajiransa suka yi rikodin ɗin kaset ɗin, ba sai dama kowa ya mallaki kaset ɗin ba, wanda yanzu na tabbatar ba za su iya fitowa da shi fili su bayyana wa duniya wannan zaman da aka yi ba. Abu na bakwai, na zauna da ni da shi da waɗansu daga cikin alhazai a aikin hajjin da aka yi shekaru 2 da suka wuce, wato a shekarar da ya je Umara ya tsaya a can bai dawo ba har sai bayan aikin hajji. A wannan lokaci ya fito fili ya nuna mana cewa yaran da suke irin wannan fatawa shi baya tare da su, hasali ma shi kanshi sun kafirta shi kuma baya tare da su. A wannan lokaci ne ƙoƙarin sanar da waɗansu daga cikin jami'an gwamnati na jihar Borno cewa to wannan mutum fa sharri ake masa da kaji kamar yadda ya faɗa. Suka ce su ba su yadda ba har sai in ya yadda zai rubuta wannan da kansa. Yace ya yadda zai rubuta da kansa cewa waɗannan fatawoyi kage ake masa. Yace zai rubuta, ni nake ba shi shawaran cewa ka nemi wani masanin shari'a ya rubuta a madadinka, wato kamar lauya kenan, domin idan ka bari ka rubuta da kanka kila ka je ka daure kanka da kanka. Haka aka yi, ya bayar wani ya rubuta masa, ya baiwa mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno wannan takarda, wadda ita ta ba da dama aka ba shi damar ya shigo Najeriya har ya zo ya zauna ya ci gaba da zama a Maiduguri. Bayan an riga an yayata sunan shi cewa ana neman shi dan tayar da rigimar 'yan Taliban a jihar Borno da Yobe. A wannan lokaci akwai marigayi mai girma sakataren gwamnatin jihar Borno, wato Abba Gana Tarab, Allah ji kansa da gafara, Allah ya rahamshe shi. Akwai waɗansu daga cikin 'ya'yansa da muka je aikin hajji da su a wannan lokaci. Sannan akwai ɗan uwa Sadiq wanda yake aiki a nan pharmacy na asibitin koyarwa teaching hospital na nan Maiduguri, yanzu haka yana nan da rai, a iya tambayarsa, da waɗansu yan uwa waɗanda ba zan iya tuno sunansu ba. Amma abin mamaki shine sai na ji kasa ɗin Muhammad Yusuf yana karyata dukkan wannan zaman da aka yi, wanda kuma galibin waɗanda aka yi wannan zaman da su ko dai yan uwa na Zaria wanda ya zauna shi da su, ko kuma ni ko Dr. Muhammad Sani ko Malam Abdulwahab ko su yan uwa na nan Maiduguri da malamai na nan Maiduguri, amma duk yazo na karyata wannan abu. To kaga wannan babu abin da zamu ce sai dai mu ce inna lillahi wa
To duk wanda ya ji wannan jawabin zai fahimci cewa idan ba wai kana nufin mutum da sharri ba, mutumin da kake tuhuman shi da wani abu sai ya ce ya zauna da wannan mutumi da yake da wannan ɗabi'a ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kuma a sadda yi wannan magana suna yana raye ba a kashe shi ba, Muhammad Yusuf na raye ba a kashe shi ba. Me yasa ba su fito a wannan lokaci sun ƙaryata abin da Malam Jafar ya faɗa ba, wanda daga bisani sai suka bi shi suka kashe shi? Kaga ya nuna cewa wannan abin su ne suka ƙirƙiri kayansu da kansu ba tare da wato ainihin haɗin kan ahlus sunna in izala ba. Idan wani ya ce sai ya lizamta mana su tare da kasantuwar saboda mun kore su kuma an yaƙe su da hujjoji, ga ƙarara fi shahidi shahidun zama da aka yi wanda bidiyo ke yawo da Fantami da Malam Idris Bauchi, kowa yana gani. Amma duk wannan wai bai isa su gane cewa mutanen nan ba sa tare da mu ba. Sisan zuciya ya mamaye su. Duk wanda ya san me ya kamata, kai baka kai gwamnati sanin me ya kamata ba. Idan gwamnati tana sanar cewa mutanen na 'yan ta'adda ne, to su da kansu gwamnatin kafin kai magana su za su fara ɗaukan mataki a kansu wajen daƙile su ko kuma ɗaukan mataki wajen ganin an kawo ƙarshen al'amarin. Amma shawara nawa Malam Ja'far da Malam Albani suka bayar wajen ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen wannan ta'addancin, gwamnati ba ta ɗauka ba. Da sani aka je aka bi su aka kashe su, wanda babu wani mataki da aka ɗauka a yau. Amma yau sai wani saboda san rai da wata biyan buƙatan kansa ya zo yana wasu maganganu marasa tushe marasa dalili, wanda kila ma abin da ya faru a wani lokacin ko wayo bai ko wando bai sa watakila saboda yaro ne. Yanzu an zo an ɗora shi akan abin da yake ƙarya ba bincike, an ba shi wasu clips Yana hujja da su a matsayin wai dalili. So haka wayannan malaman idan ba mu yabe su ba, bai kamata mu zage su ba. Domin akan ƙoƙarin ganin cewa an kare jinanan al'umma ne su kuma jinin su ya tsaya, wanda Allah ta'ala ba zai bari ba. So da haka duk wanda yake ganin cewa wannan abin yana ganin cewa shi bai mishi ba, yana ganin cewa shi har yanzu yana kan bakansa 'yan ta'adda ne, to burge mu da za ka yi shine ka je ka kai su kotu. Albashi sai a wato ainihin zuwa zauna, ko ba komai sai a hukunta duk wani mai goyon bayansa tun.